Minista, littafi na ɗaya. Alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, godiya da yabo ga Allah buwa ya gagara misali da ya bani iko da dama na kawo littafin Allon Sihiri Lami Lafiya. Bisa taimako na Ubangiji na kammala shi. To a halin yanzu gani a cikin littafi mai taken Ɗan Minista. Ɗan Minista wani labari ne da ya zo da nashi salo na daban. Farkon labarin namu ya soma kamar haka. Wasu motoci ne masu numfashi da rai da lafiya na hango su da baƙaƙen gilashi. Su su bakwai ne, sai jera gudu suke, uban gudu suke akan titi tamkar za su tashi sama. Kowa kauce musu yake idan ya gansu, musamman ma masu tafiya a ƙasa gudun kar a buge su a buge banza. Masu mota ma kaucewa suke, bare kuma masu babur ko kuma keke. Ko da jami'an tsaro ne, jami'an tsaro ma in sun gansu akan titi to ta kansu suke in sun ga waɗannan motocin na zuwa. Su ɗin ma korar mutane suke yi su tsaye da kowace mota har sai waɗannan motoci sun shige tukun. Ga wani mahaukacin kiɗa da ke tashi a cikin motar ɗin wanda tafi kowace mota a cikin motocin, a cikin motoci bakwai ɗin nan. Wannan mota da tafi kowace haɗuwa ɗin, kiɗan yake tashi daga cikinta. Kamar a gidan rawa haka kiɗa ke tashi. Suna zuwa wani dan ƙareren gida na ga sun danna kan motocin zuwa cikin gidan da gudu. Masu gadin da suka buɗe gate ɗin ma ja da baya suka yi suka shiga. Jami'an tsaro da bindigogi suna tsaye a bakin ƙofan cikin gidan ɗin. Da gudu wani jami'in tsaro ya zo ya buɗe murfin motan ɗin wanda kiɗan ke tashi a cikinta. Wani matashin saurayi ne lafiyayye mai ji da kansa, ɗan ƙarami, ɗan kimanin shekara 25. Kyakkyawan yaro ne sosai kan babu laifi, kamar Balarabe haka yake. Ya sha wani irin aski a kanshin nan. Ya tara gashi ba kaɗan ba, ya raba kan shi. Ya yi kalan askin nan ne da ake raba gashi ya raba kai biyu haka, ɗaya baƙi ɗaya ja. Wuyan shi kuma ɗauke da wasu irin manyan sarƙoƙi a wuyan shi, ga hannun shi ma da wasu manyan zobuna, ga farcen nan nashi na ƙarshen hagu da na daman nan ya yi tsawo sosai kamar menene, kamar wani mahaukaci. Gajeren wando ne a jikin shi irin na zamani wadda matasa suke sakawa a jikinsu. Kafar shi ɗauke da wani baƙin takalmi mai tsada gwanin sha'awa. Ga wani baƙin gilashi da ya sa a idanun shi, hannun shi ɗauke da wasu wayoyi masu tsada. Fuskan nan nashi a haɗe take, ba za ka ce ya san wani abu shi dariya ba, kana ganin shi ka san naira ta zauna a jikin shi, domin kuwa ɗan gata ne na ƙarshe, yana ji da kanshi sosai da kyau da kuɗi. Motar tashi da ya kasance kuwa haka ya kasance mai matuƙar kyau sosai. Ɗaya motar tashi haka ita ma. Akwai wata ɗaya mota a ciki mai bin nashi kuwa. Wasu matasa ne sa'annin shi ko in ce abokan shi su ma suka fito daga motar. Su ma duka shigar tasu babu shigan arziki daga ciki. Ma'aikatan gidan sai zubewa suke suna kwasan gaisuwa, wasu suna amsawa, wasu kuma ba su amsawa. Suna gaishe shi kamar wani sarki. Dokarsa ce duk wani ma'aikaci na gidan nan da zaran ya zo dole su zo su duka su kwashi gaisuwa har ƙasa, kuma kar su tashi sai ya ba da izini ko kuma sai ya bar wajen. Wannan dokarsa ce, idan ba haka ba kuwa ranka ya ɓaci ko kuma a bakin aikinka. Banda sojojin da suke aiki a bakin gidan, su ne kaɗai dokan nan bata hau kansu ba, saboda ba za su yarda su bi wannan doka ba, kuma baya amsa gaisuwar kowa daga cikin ma'aikatan gidan, kuma dole idan ka gan shi ka gaishe shi duk da ba zai amsa ba. Tafiya yake cikin ƙasaita zai shige falon gidan, ya yi karo da wani ma'aikacin gidan wanda bai kula da tahowarsa ba. Wannan saurayi da zugar abokansa, babu zato babu tsammani wannan ma'aikaci ya ji saukan lafiyayyen mari a fuskan shi, cike da tsawa da gadara da rashin mutunci ya fara ɗaga murya yana yi masa faɗa. Kai, kai, kai wani irin mahaukacin banza ne da zaka zo ka haɗa hanya da ni, har kuma ka zo ka haɗa jikinka da ni ka buge ni, ba ka gani ne? Waye kai da ba za ka bi dokata ba a gidan nan? Kai ɗan waye, waye ubanka, uban waye tsaya maka, ƙazami da kai banza, talakan banza, ka zo ka haɗa jikinka da ni, ka zo ka goga mini ƙazanta. Na sa muku doka a gidan nan, wato kun kasa nutsuwa ku bi dokata. Idan kun ganni a waje Ku durƙusa sai na bar wajen tukunna kafin ma har ku zo ku wani abu. Wato kai ne mai taurin kai da ba za ka bi dokata ba. Yau zan ga uban da ya tsaya maka a gidan nan. Daga yau ka bar gidan nan, an sallame ka da aiki. Ko a harabar gidan nan kar na ƙara ganin ka, in ba haka ba ranka zai ɓaci. Wata ya zo ƙarshe, baka da albashi, ka tattara naka ina ka bar gidan nan, wawa kawai. Durƙusawa ma'aikacin nan ya a ƙasa yana roƙon wannan matashi, yallaɓai, don Allah kai haƙuri ka taimaken ka rufan asiri. In ka kore ni ban san ya za a yi, ban san ya zan yi ba, wallahi ban san ka taho ba, don Allah kai haƙuri. Wannan aiki da shi na dogara, da shi muke cin abinci da ni da iyalaina. Na sha wuya sosai kafin na samu aikin nan. In ka kore ni ban san ya zan yi ba, zan shiga wani mawuyacin hali. Ko kallon shi bai yi ba, da ya dame shi ma kafa ya sa shure mutumin nan ya faɗi. Allah sarki. Jami'an tsaron sun fita, jami'an tsaro ya sa su fita da mutumin nan. Yana ji yana gani ma'aikacin ne ya sa ya rasa aikin shi. Cikin ɓacin rai ya shige falon gidan nan yana ta kwalawa mahaifiyar shi kira, "Momi, momi, momi!" A tsoraci momin nasa ta fito tana amsawa tare da cewar, "Lafiya kake kira ni haka? Lafiya Nabil, kai da waye?" Ya ce, "Momi, ni da waɗannan mahaukatan ma'aikatan gidan nan mana. Zan ɗauki mataki a kansu baki ɗaya kaf, sai na kore su na zubo wasu sabi." Kafin mahaifiyar shi ta yi magana ma, muryar mahaifin shi ya ji a bayansa baya yana masa magana tare da cewar, "Kamin daidai Nabil, duk wanda ya ɓata ma rai a gidan nan na baka dama, kana da dama da doka a gidan nan ka kore su, kuma kana da daman ka sa doka a bi ko kuma a ko a bar gidan. Za a sa wasu sabbin ma'aikata, duk yanda ka ce ɗana haka za a yi, da shi za a yi amfani dokanka. Ba na buƙatan ɓacin ranka ko kaɗan. Duk wanda ya ɓata ma rai ko waye shi sai na ɗau mataki a kan shi. Muddin kuɗi na aiki a matsayina na minista, matsayinka na ɗan minista, to sai ka yi abin da kake so. Jinin masu kuɗi gaba da baya, kana da ikon taka duk wanda kake so a ƙasar nan Najeriya. Zan tsaya maka. Mu muke da ƙasan, mu muke da doka a hannunmu. In dai a kanka ne, wallahi wallahi zan iya koma menene, ba abin da ba zan yi ba saboda ƙaunar da nake maka. Ɗana, kai kaɗai Allah ya bani, ɗana namiji, har yanzu ban samu wani ba. To dole in ji da kai da duk abin da kake so. Kai ne magajina, ko da bayan raina ne, ko da raina ma kai, ko da raina ma dukiyata taka ce, sai yadda kai da ita. Kai abin da kake so, ka taka duk wanda kake so, ka taimaki wanda ka ga za ka iya taimaka, ko ma da nawa ne. Kai ko nawa za ka kashe Nabil, zan tsaya maka, ko nawa za a kashe, ka yi abin da kake so. Waye shi wanda ya ɓata maka rai a cikin ma'aikatan gidan nan? Yanzu na ɗau mataki a kan shi." Nabil ya ce, "Daddy, na ɗau mataki a kansa, na ma kore shi daddy na. Don haka nake ƙara son ka da gatan da kuke nuna mini da son da kuke nuna mini. Ni ma ina son ka daddy sosai, ina kuma ji da kai sosai. Yanzu so nake a jawo duk wani ma'aikacin gidan nan kunne, daga kan namiji har zuwa mace. Ka yi musu magana akan dokokina, dukansu ka san su. Daddy, ni bana da lokacin da zan tsaya na yi ma 'yan aikin nan magana waɗanda ba su kai matsayin da zan tsaya na yi magana da su ba ma, don ba ajina ba ne su ɗin. Ba na so." Ɗan minista kenan, an gama ɗana Nabil, dole abin da kake so shi za a yi. Bari yanzu nan ma na aiwatar da abin da ka ce. Nabil ya ce, "Ok daddy, yauwa daddy na, ina son kuɗi ne. Kuɗin da ka bani jiya sun ƙare, kuma ba na so na je ATM na ciro kuɗi, ba ni da lokaci. Abokaina kuma akwai kuɗin da nake so in ba su waɗanda za su je su wala da shi, za a ɗan yi bushasha. Gaba ɗaya babu, ₦2 miliyan kaɗai nake so domin yau muna da biki da abokaina." Ɗan minista kenan, an gama, kar ka damu. Ai ba matsala ba ce, ka je ɗakina ka ɗauka, ka san inda nake ajiye kuɗi, kar ka damu, ka ɗauka kawai ko nawa kake buƙata, ba komai ba ne. In kana son kuɗi ba ma sai ka wahalar da kai ba, kuma ba sai ka faɗa min ba, na baka izini ka je kawai ka ɗauki abin da kake ganin zai ishe ka. Kai ne kaɗai ɗana, kuma kai kaɗai na faɗa maka lambobin da ake amfani da su na ma'ajiyar kuɗin, don haka ka kula. Ko mahaifiyarka ma bata san da lambobin nan ba sai kai kaɗai. Duk sanda kake son kuɗi ka je ka ɗauka abinka kawai ɗana.
Ok Daddy na, an gama. Nan take shige fito da wata irin tafiya. Mahaifiyar Nabil, Hajiya Fatima, wacce a gaskiya Alhaji baya abin da yake yi, abin da yake bai kyautu ba. Juyowa ta yi cike da nutsuwa da ce, a gaskiya Alhaji, baka kyautawa rayuwarka, baka kyautawa, baka yi wa yaronka adalci, baka masa abin da ya kamata, kai ma kuma baka yi wa kanka adalci. Nabil bai san kanshi ba, ba san shi kake ba, cutar da shi kawai kake yi, wai kana cewa gata kake masa. Wannan ne za a sa yaro a muguwar hanyar da bata dace da shi ba, sai dai ta kai shi ga halaka har ƙarshe ma kuwa. Kar ka manta fa da maganan da masu iya magana suke cewa, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Kuma ai ba shi kaɗai ba ne ɗanka ko? Yana da ‘'yan uwa maza da mata, ko dan ka wayo Allah, yana da ‘yan uwa mata ba kaɗan ba, ko kuma dan shi kaɗai ne namiji cikin yaranka kake nuna masa irin wannan mugun gatan da bai dace ba, ba shi da amfani. Ka tuna fa, Allah ya ba mu amana ne akan yaran nan namu, kuma sai ya tambaye mu akan su. Sauran kuma yaran kan ɗin su ba ‘ya'ya ba ne? Wasu na gidan mazajensu, ba su da haƙƙi a kanka ne ko don suna gidan mazajensu? Kuma an gaya maka ba su jin haushin abin da kake wa Nabil, su ba ka yi musu? Ɗa namiji fa ba hauka ba ne, ko don kawai kaga shi ne auta guda ɗaya kuma namiji a yaranka, daga shi baka ƙara haihuwa ba, shi yasa kake nuna masa wannan gata mara amfani ko? Kana ganin abokansa, ko darajar gaisuwa ba mu ci ba a wurinsu. Duk mutanen da zai zo da su gidan nan, babu wanda zai iya ɗaga ido ya kalle mu ya gaishe mu, bare ya san da darajar mu in sun zo gidan nan. Haka za su shige kamar wasu dabbobi. Wani lokaci tamkar ma su bangaje mu suke ji. Kaga irin shigan da ke jikinsu, kaga irin shigan da Nabil suka yi da shi da su, babu mai sutura ta arziki, kamar ba 'ya'yan musulmai ba, ba su da bambanci da 'ya'yan arna, kuma babu wanda ya isa ya musu magana a kai. Ka hau mutane da masifa da faɗa. Yanzu yanzu nan a sati guda yaron nan miliyan nawa ya kashe shi kaɗai. Kana ɗaukan haƙƙin mutane bayin Allah da basu ji ba basu gani ba, musamman ma talakawa, babu wanda ya isa maka magana. Sai ka ce wai kai ba haka ba. Daga ‘'yan uwanka, abokanka, iyalanka, babu wanda zai iya yi maka wani abu. In mutum na son kuɗinka kuma shi kenan, sai dai abin da Nabil ya so kenan za ka yi. Duka duka abin da Nabil yake so shi za ka yi. Kowa haushinka yake ji akan wannan sangartar da yaron nan da kake yi, amma kai babu abin da ya dame ka, kuma babu damar mutum ya yi magana. Sai ka ce wai baƙin ciki ne da baƙin hali da ake yi. To ba haka ba ne, shi Nabil ɗin ne mai baƙin ciki da baƙin hali da yake yi, kai kuma kake goya masa baya. Halin da yake ciki ba mai kyau ba ne. Ni ma fa da ka ganin nan ina da iko a kan shi, uwa nake a gare shi, ina ƙaunar yaro na. Haka zalika babu uwan da ba ta son ‘ya'yanta, ina ƙaunar yaran nan, amma ba irin ƙauna irin taka ta muguwar ƙauna wadda ba ta da amfani ba, ba irin ta nake masa ba. Ƙaunar da za ta kai shi ga gida mai kyau nake masa, wadda za ta sa ya gama da duniya lafiya, ya haɗu da Allah lafiya, nake yi masa ƙauna. Kai kuwa fa ƙauna ce da za ta kai sa wuta, wutar jahannama kake so ka kai shi da kanka, ba tare da ya sani ya gane abin da kake so ka masa ba, wanda wai kake ƙirƙira rigata kake masa, kake nuna masa, ni kuma ni ce yake gani maƙiyar shi wadda wai ba na son shi. To ko kaɗan ba na son ka samu wannan muƙami na minista, na ministan man fetur da kake nema, ba na buƙata kuma ba na fata Allah ya baka. Ba baƙin ciki nake maka ba, kuma ba baƙin ciki nake ba akan haka. Haka zalika ko wai dan tarbiyyar da ɗana yake da ita, ba haka ba ne. Saboda ko yaya tarbiyyarsa ta ƙare ne saboda kuɗin da kake da shi da bishashar da kake masa da kuɗi, bare kuma a yanzu da kuɗin ka ku a kan na da, wadda kwata-kwata ba halin mu ɗaya ba Alhaji. Kafin ta ci gaba da magana, minista ya ce, ya isa, ya isa, ya isa Fatima, ko dan kin ga na yi shiru ina sauraron ki, to ban taɓa ganin matan da take baƙin ciki da kuma kishi akan ɗanta ba sai ke. Haba Fatima, ke ma fa ina son ki, Menene abin jin haushi don kawai kin ga ina son ɗana haka? Idan ba mu haɗu mun nuna wa Nabil ƙauna da gata ba, waye zai nuna masa? Shi kaɗai Allah ya bamu namiji. Sauran 'ya'yanmu duka mata ne kike magana a kai, ai su ma ina son su, kuma yanzu sun bar hannuna sun koma ƙarƙashin mazajensu, kuma na ba su ilimi da tarbiyya, na zaɓa musu mazaje na gari. To me ya rage na yi musu kuma? Mazajensu suna da matuƙar dukiyoyi ba kaɗan ba, babu ƙaramin ma'aikaci daga cikinsu. Ko nawa suka ce mini suna buƙata na basu, haka nake basu. Wani lokaci ne musu kyautar kuɗi, wani lokaci kuwa abubuwa da dama. Yanzu ke kanki kin sani, kin ƙi, ke yanzu kin ƙi wayewa. Na rasa me yasa kike da shishshigi da kuma barna haka da azarbaɓe baki ɗaya, na kasa gane miki. Da ke da Farhana kun tsane Nabil kwata-kwata. Ke uwa ce a gare shi, amma ba kya son shi kwata-kwata. Babbanin shi ma haka, haka zalika babba ma kaka a gare shi, shi ma baya son shi. Abin nan yana ƙona mini rai, na rasa ya zan yi da ku baki ɗaya. Kullum Faffa cikin kirana yake yana yi min faɗa akan Nabil. Abin nan har mamaki yake bani. Ko wani ne ya muku asiri ya raba jinin ku da shi ne kuke kinsa? Me haka? Ba komai ka haka ba sai rashin addu'a da kuke yi ke da faffana, kuma addu'a sosai ya kamata ku yi, don ana so a shiga tsakaninku ne, ko in sai an shiga ma. Wallahi da ba asiri aka muku ba akan jininku, ina ba zai taɓa yiwuwa ku yi haka ba. To ku faɗi alkhairi akan Nabil kawai, ko kuma ku yi shiru, kar ku ƙara magana daga yau. In ba haka ba, to ina so ki sani Fatima, ranki zai mugun ɓaci. Zan iya hana ki komai saboda a ƙarƙashin iko na kike. Babba kuwa tunda mahaifina ne, ban isa na yi masa faɗa akan Nabil ba. Ni ma a ƙarƙashinsa nake tunda shi ya haife ni, zan iya haƙuri da shi na sanya zan yi. Ficewa ya ran shi ya yi mugun ɓaci, ko sallama bai mata ba. Tana tsaye tana kallonsa, takaici ya ishe ta, ya ishi Nabil. Ya zo ya shige da abokanansa suna ta waƙe-waƙe, ko kallon inda take ba su yi ba, suka wuce kai tsaye suka fice. Hawayen baƙin ciki ne ya zubo mata. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya shirya min ɗana Nabil. Allah ya sa ka gane hanyar gaskiya, ka gane ni da mahaifinka waye mai son ka da gaskiya, waye mai ƙaunar ka dan Allah. Ka san halin da nake so ka ciki, nake so ka shiga ciki, ka yi mini maganin abin da ke damuna. Allah, kai ka ce na roƙe ka, kai mai ganin kowace matsala ce. Allah ka ganar da mijina uban ‘ya'yana gaskiya. Ɗaki ta shige ta kwanta saboda kanta da ya mata wani irin yanayi da nauyi da yake ciwo. Iya ce take gefe, haka ta yi kwanciyarta. To wannan takaitacce kenan farko a cikin littafin ɗan minista, a gefen ɗan minista. To mu koma gefe guda kuwa. Labarin namu yana nan kashi biyu ne, ko in ce kashi uku. To a halin yanzu wannan shine takaitacce farko a ɓangaren ɗan minista. Sai mu je zuwa ɗaya ɓangaren kuma mu ga ya lamarin zai kasance a cikin labarin ɗan minista. To a ɗaya gefen labarin namu kuwa, a can ƙauye kuwa, iya ce na hango ta take ta ƙwala wa Shatuwa kira, "Ke Shatuwa, wai ba za ki fito ki je ki min abin da ya kamata ba ne, ki yo min kara ba, daga nan ki kai min niƙan tuwon nan ba? Kin san fa na yi fushi da iyayen nan naki akan zuwa akan abin da suke yi miki akan ki. Yanzu da kaina zan iya yin girki na, tunda ba san ki suke ba, ba sa son abin da nake so. Na lura da su ga baki ɗayansu ba son ki suke ba, ba su son yar je kalle ta takwarata yar gata. Maza ki tashi ki fito ki zo ki kai wannan abin." Shatuwa ce ta fito daga ɗaki tana turo baki tana ƙunƙune tare da dire ƙafafu, wai gata, wai ita yar gata. Ta ɗaura wani uban ɗamara, ta sha, ta kulle ƙugunta sosai, ga wani uban jan baki da jar hoda da ta laɓara. In an ganta dai kam an ga 'yar ƙauye cikakkiya, babu wannan an ganta dai an ga 'yar ƙauye da babu wannan kwalliyan sosai. Kyakkyawa ce, kyanta zai fi fitowa sosai. Ga ta fara ce sal sosai, Kyakkyawa, amma kwalliyar fuskar nan da ta yi ne kuwa ya ɓoye kyanta. Ta ce, "Iya gane, wallahi kin iya damun mutane. Ina nan a kwance ina hutawa, amma kika bi kika dame ni. Wallahi duk wanda ya mini idan na fita sai na rama, kin sani ke ma duk wanda ya taɓa ni sai na rama." Iya ta ce, "Ai daidai kenan Shatuwa, kin min daidai. Duk wanda ya taɓa ki, ki taɓo shi. Mai suna na je kalle ta, ni kuwa zan tsaya miki. Duk wanda ya tsokane ki kirama, ni zan tare miki. Maza ɗauka ki tafi, ga kuɗin niƙan nan, kar ki daɗe, kin ji ko?" Ɗaukan niƙan nan ta yi ta fice tana ta tsalle tsallenta da ƴan waƙe-waƙenta na ƙauye. Da kara a hannunta take tafiya, in akuya ta gani sai ta zabga mai wannan karan nan na hannunta, ko karan nan yana nan da ƙarfinsa. Ko yara ta gani kuwa, yara da zaran sun ganta za ka ga sun kauce. Tana tahowa kuwa da wannan doguwan karan, to duk wanda ya ganta sai dai ya kauce mata a hanya. Duk wanda ta ci zalinsu kuwa sai dai su barta da Allah, wasu su ja mata Allah ya isa. Masu tsokana kuwa da masifa ga tsiwar tsiya haka suke ita da ƙawayenta, babu wanda ta ragawa babba ko yaro a wannan ƙauye, ko sa'o'inta shayinta suke yi haka kawai. Tana ji da mugun tsokana, tana zuwa za ta je ta tsokano mutum. In kuma faɗa ta tsokano to lallai babu sauƙi. In faɗa ta ga ana yi ko ta zo shigewa, to lallai sayan faɗan take yi ya dawo kanta, har sai ta ga wadda take da ita ɗin ta kiyaye ta, ta ƙyale ta. Sa'anninta da yara ƙanana da waɗanda ba su kai ta ba, ba yadda za su yi da ita. Haka ta fito, idan ta fito za su dinga binta a baya, ko aikin yarinya yar yarinya uwarta ta aike ta, to idan har ita yar tawagar ta ce, muddin ta kasance ɗaya daga cikin tawagar, to babu yadda za a yi ta je aiken nan sai ta bi ta sun tafi. In ta fito kuma haka suka haɗu da yarinya a hanya, to dole yarinyar nan in yar tawagar ta ce ta bi ta su tafi zuwa inda za su je. Bayan ta gama nata uzurin ta dawo, sai yarinyar ta tafi gida, sannan ta je ta yi na uwanta aikin ɗin. Za ta tafi saboda mugun tsoronta da suke yi 'yan tawagarta, kowa ya san su a cikin wannan garin ɗin, maza da mata an san su. Mazagai wani ƙauye ne da yake cikin garin Kano, kowa kuma ya san da Shatuwa. Tsokana da masifa takenta kenan tun daga ƙofar gari. Idan ka ce kana neman gidan su Shatuwa masifa, to lallai kam Shatuwa masifa za a kai ka. Shatuwa tsokana ne ba kaɗan kaɗan da ita ba, ga masifa. Har gidansu ta yi suna, sunansu ma na daban ne, suna da dabansu. Ana mamakin ta ba kaɗan ba a cikin gari. Kullum kullum uwarta idan ta sa ta aiki, in har Shatuwa, wayo Allah, idan ta sa ta aiki in bai mata ba ma ba lallai ta yi ba. Yaran mutane a cikin gari ga su nan ba kaɗan ba. Ta yi ƙaurin suna na ban mamaki a cikin garin Mazagai. Iyayen yara ko kuka suke da ita kullum, suna cikin kai ƙaranta ne. Yarinyar nan koko tana gida, to uwarta in ta sa ta aiki, in har Shatuwa ta zo, duk yarinyar da uwarta ta sa ta aiki, in Shatuwa ta zo har gidansu ta kira ta, to lallai kan ta yi sallama kenan. In ta kwala wa yarinya kira, to ko me yarinyar nan take sai dai ta ajiye ta bi Shatuwa. Iyayen yara da suka ga Shatuwa a ƙofar gidansu, to lallai kan fa sun shiga tashin hankali kenan. Ko kuma ta shigo musu gida, to duk gidan da ta shiga koranta ake, amma duk a banza. Sai yarinyar da ta kira ɗin nan ta fito ta bi ta. A wannan ranan kuwa ba yadda za su yi. Ana kai wa iyayen Shatuwa ƙara ba kaɗan kaɗan ba, amma ba yadda suke saboda kakarta. Iya kuwa kakar Shatuwa ce, babu adadi bai dame ta ba. Ƙaran da ake kaiwa abin yana sai dai in bata fita ba. Iya dai ba ta son ɓacin ran jikanta Shatuwa ko kaɗan, kuma ba ta so a kawo mata ƙaran Shatuwa. Nan za ta yi wa mutum tatas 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 ta kore shi. Haka zalika iya ita ɗin ma in har akan Shatuwa ne, to fa lallai ko kai waye za ku ɓata. In dai har kana so ku shirya, kana son ta, to ka so Shatuwa. Wannan shine dokarta. Wata mai awara ne Shatuwa ta hango ta san tana tafiya, ai da gudu ta bi ta, ta ce, "Ke Ladiya, waye na kama? Wa kika zaga kika gudu jiya? Dama ai na faɗa miki zan kama ki, kuma yau nake so in sa 'yan tawagata su nemo min ke, sai kuma gashi na kama ki. Don haka yau za ki ci ubanki."
Ajiye niƙan da yake kanta nan na ƙwaryan nan ta yi, ta sa hannu ta tunkuɗe bokitin awaran yarinyar nan ya faɗi ƙasa. Bol ta yi da bokitin awara, wasu suka shige kwata, wasu suka zube. Ta rufe yarinyar nan da doka sai da ta mata lilis, sannan ta ce, "Wannan hukunci na ne, kafin kuma in sa 'yan tawagata su Jummai su yi miki nasu hukunci. Gobe idan kika ganni ki ƙara, in an gaya miki ni ana tsokana ta na ƙyale." Kuka yarinyar nan ta yi ba kaɗan kaɗan ba, saboda babu yadda za ta yi, Shatuwa ta fi ƙarfinta. Nan ta tafi gida tana kuka, ta bar auren da ke ƙasa awaki na ce. A wajen niƙa ko Shatuwa tana ƙarisawa ta tarar da uban layi a gabanta. Haka ta wuce ta tafi gaba, ta je ta sa ƙwaryanta a gaba, tana riƙe da ƙugu tare da jijjiga, tana jiran ta ji mai mata magana. Mai niƙan injin da ke tsoho ne ce, "Shatuwa, me yasa ke baki jin magana ne? Yanzu baki ga mutane a gaban ki ba ne kika zo kika shige su kika sa naki? Sai da na je har gida na gaya wa iya cewar kar ki ƙara kawo min niƙa injina. In niƙan tuwo ne ni bana so ki kai gaba, wato shine yau ma kika zo ko?" Ai ko rufe baki bai ba, kawai yaron da ke kusa da ita ta kama yaro da duka. Da ƙyar ya zo ya samu ya raba su, don yaron ma na da ƙoƙarin shi ne, don kawai a zauna lafiya ya ɗauki niƙan ta ya mata, ya ce, "Maza ba ni kuɗin niƙa na ki bar injin nan, kuma kar ki ƙara kawo min niƙa, an yi na farko an yi na ƙarshe. Annobar banza, annobar hofi, duk inda kika je sai an yi faɗa da ke, ba a kwashewa lafiya da ke in kina wuri. Ki bani kuɗin niƙa na ki tafi ki bani wuri." Ɗaukar niƙan nan ta yi ta ɗora a kanta, tana waƙe-waƙe tana tafiya. Wata ƙawarta ne ta hango ta, ta ce, "Lami, ina za ki je Lami?" Lami ta ce, "Ummanmu ne ta aike ni, kuma ta ce kar na daɗe, na yi maza na dawo." Shatuwa ta ce, "Yasin, baki isa ba, sai kin raka ni har gidanmu kafin ki tafi aikin umman naki." Lami ta ce, "Lallai kan ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi ke ma baki isa a wannan lokacin ki ja min duka a gida ba. Dama an ce saura kuma na ganki na biki. Ga yayanmu kuma ya dawo, an gaya mishi duk abin da muke aikatawa, ya ce idan ya ƙara gani na da ke sai ya kakkarya ne, kuma gashi mugu ne ya dawo daga birni, ya iya duka. Kin gani dai ba zan je ba, kin ga tafiya ta, bari na yi maza na kai, an ce min na yi sauri na kai wa goggo rogon nan da wuri da zafin shi kar ya huce." Shatuwa ta ce, "Kan ubanta, akwai uban da ya isa ya hana ki bi na? Kin ma isa ni in ce ki raka ni ki ce wai a'a? To yau zan ga yadda za a yi ki shige, bara na gani, za ki ga yadda zan yi da rogon nan tunda ba za ki raka ni ba." Ai kuwa kanta ankara ta caci mota sun fara dambe. Bayan ta ajiye ƙwaryar niƙanta, kafin Lami ta yi yunƙurin ajiye langar rogon da ke hannunta kuwa ina, Shatuwa ta caci mota ta ƙwace langa daga hannunta. Kafin ta samu ta yi yunƙurin ƙwatar kanta kuwa daga ƙwatar kanta daga wurin ko ba tare da ta wani abu ba, kawai ta ganta a ƙasa. Wannan abin ne ba wa Lami haushi sosai. Nan kuwa ta tashi fa suka fara dukan juna da Shatuwa, faɗa suke yi sosai, dukan junansu suke yi da ke ƙarfi ya zo ɗaya da kuwa suka yi sosai. Kafin nan wani mutum ya zo wucewa ya gansu, ta samu da ƙyar samu ya raba su.